Ƙarin haske akan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 1 million. Akwai wasu bayanai da mutane suke nema su ji dangane da ita aikin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim miliyan 1. Saboda haka a wannan bidiyo za mu ƙara wannan bayanan, za mu ba da amsoshin da suke yawan tambaya akan shi wannan aiki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan ba a manta ba, watannin baya kaman ko 6 da suka wuce, mun ba da aikin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa miliyan 1. Na ba da labarin wannan aiki yana daga cikin ayyukan da na ɗauka akan wani lamari. Na ɗauke shi kuma gaba ɗaya dududu 250,000 nai gaba ɗaya. Abu na farko da za a sani, gaba ɗaya 250,000 nai. Wannan abu alhamdulillahi aka samu ijaba a kai. Saboda haka a lokacin nan na bawa ƴan uwa. Shi kuma aikin galibi akan yi shi kan babbar buƙata ne, domin ita yawanci babbar buƙata tana son babban aiki, duk da ba dole ba ne ba, Allah shine mai biyan buƙatu. To amma dai galibi in aka jawo babbar buƙata babban aiki, zaka samu ana samun nasara da izinin Allah. To don haka babbar buƙata ce nake da ita a lokacin, saboda haka sai na ɗauka kuma a 250,000, alhamdulillah, Allah ya gwada mun ijaba. To don haka abinda nake so a sani shine, da farko a sani ba a zama ɗaya ake yin wannan aiki ba, dan da yawa sai a yi waya sai a ce wai a zama ɗaya ake yi, ba a zama ɗaya ake yi ba. To shin yaya ya kamata a yi? Yanda ya kamata a yi, ka sa wa kanka wani adadi. Misali kace to kullum zaka dinga yin 10,000, kullum zaka dinga yin 10,000. Dan in baka sa adadi ba aikin zai maka nauyi, kafin ka gama zaka daɗe. Amma in ka sa 10,000 ko adadin kaɗan ka saka, to zaka ga dai duk wata kana da wani limit mai ƙarfi. Misali yanzu ka sa 10,000, to a duk wata kana da 150,000. Kwana 10 100,000, kwana 10 100,000, kwana 10 100,000. To kana ganin a wata ɗaya ka buge 150,000, zaka fara jin ƙanshin cewa yanzu wannan watan shi kuma in na yi 300,000 kenan. To ƙarshe a watan da na biyu da ka kai 300,000, zaka ji cewa zaka iya ƙara ma fiye da 10,000. Misali dubu sha biyar biyar, kaga kayi 150,000 a kwana 10. A wani kwana 10 150,000. Kaga ka samu 300,000, ga waccan 300 ta baya 600, ka daɗa 150, kaga ka samu 750, saura 250. To nan da nan sai kaga ka haɗa ta. Dangane da waɗanda suka yi aikin nan suka gagga abubuwan mamaki, mutane da yawa sun kira ni sun ga abun mamaki akan aikin lahaulan nan. Kuma duk waɗanda suka ɗauke ta galibi zaka samu ba su kai ga kammalawa ba suka ga wato abubuwan alkhairi. Wani abu da za a daɗa sani shine ba lallai sai ka zauna dirshan yin wannan aiki ba. Wannan shima ana yawan tambaya ta. Ba lallai sai ka zauna dirshan ba. Kana tafe kana iya yi kana lissafi. Aiki kake yi kana iya yi kana lissafi. Yanzu an yo carbuna kawunta iri daban-daban. Akwai wanda zaka ɗan maƙale shi a hannu irin wannan, kuma adadin sa ma miliyan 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 ne har miliyan 6, miliyan ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya gashi nan. Akwai carbi na ɗaya, akwai na biyu, yadda zaka iya haɗa lazumummuka da yawa a cikin sa da shi. To zaka iya dinga amfani da carbi irin wannan, kana tafe kana aiki, tuƙi kake kana lahaulanka, aikin ka kake kana lahaulanka, amma da sharaɗi ya zama da alwala. Eh, sharaɗin shine ya zama da alwala sanda zaka yi aikin, kar ka yadda ya zama baka da alwala. Duk sanda zaka yi aikin sai da alwala. Kana yi kana yi kana yi kana lissafi, kana yi kana lissafi, kana yi kana lissafi, kuma sannan kana yin sadaka. Yawwa, kana yi kana lissafi kana yin sadaka. To wannan aiki kamar yadda aka gwada mun, mutane da yawa an gwada musu, kuma bani kokwanto akan wannan aikin ko kaɗan, aikin lahaula miliyan 1. Saboda haka wannan ƙarin haske kenan a kansa wanda a wancan bidiyon ban faɗa ba, kuma an dinga yawaita tambaya a kai, kuma na san ba mamaki wasu sun shiga Irin wannan amsoshin ya hana su gabata zuwa aikin. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.